Sunana Bashir Ibrahim Nayya, ni chef ne da muke zaune a garin Baltimore, jihar Maryland a ƙasar Amurka. Ina harkar bakery and pastry, abin da na karanta kenan. Muna yin abubuwa irin su chocolate, cookies, da irin su candies da sauransu. A yau ɗin insha Allah za mu koya muku yadda ake yin scone. Scone amfani shi ne wajen breakfast da kuma a kowane lokaci ma za a iya ci. Yawwa, wannan dai shine scone ɗin wanda za mu koya muku insha Allah. Wannan su ne abubuwan da ake buƙata wajen yin scone ɗin. Ana buƙatar a flour 250 gram, sannan akwai a baking powder, ita kuma ana buƙatar 12.5 gram, sannan akwai sugar, shi ma ana buƙatar 54 gram, sannan akwai butter, ita kuma 85 gram, sannan milk 71 gram, sannan kuma akwai ƙwai, amma za a raba shi biyu, shi ƙwan aka kaɗa shi sai a raba shi guda biyu. Sannan za a yi amfani da cups idan babu abun yin auna sikeli. Sannan kuma akwai wannan dry fruit, shine raisin, idan babu shi ba lallai sai da shi ba. Yawwa, to shi scone ba sai lallai da mixer machine ba, in dai ka tabbatar wani hannunka a wanke yake a tsaftace, to za ka fara haɗa. Kamar da kuke gani ina haɗa butter ne da flour bayan na zuba baking powder. So yanzu a nan wajen gashi mun gama kwaɓa flour da butter da kuma da baking powder. Yanzu zan zuba sugar, sannan kuma zan zuba shi wannan raisin ɗin, shi ma sai a hautsina shi. Ok, nan kuma bayan mun riga mun zuba a madaran mu da kuma raisin ɗinmu da egg, nan kuma gashi muna murzawa. Idan babu abin murza za a iya sa ko da kwalba ne a yi da ita. A halin yanzu muna amfani da cookie cutters ne muke fitar da shape ɗin da muke buƙata kamar yadda kuke gani. Nan sai mu zo mu jera su akan tray ɗinmu da parchment paper. Idan ba parchment paper za a iya sa ko da a mai ne don kar ya kama. Yawwa, sannan gashi ne yanzu mun gama a jera su akan tray ɗin, yin egg wash, sannan za a barbaɗa sugar a kai, sannan sai a sa oven. Yawwa, a halin yanzu gashi nan za mu sa shi a oven, zai ɗauki kamar minti 12 zuwa 15 kafin. Yawwa, yanzu gashi mun gama gasawa. So yanzu ga scone ɗinmu kamar yadda kuke gani. A wannan za a iya cin sa da kamar jams ko kuma Nutella ko da wani abu cream da ake sayawa a kanti za a yi ci da shi. Kuma ko za a iya cin sa ma hakan nan ba tare da komai ba da shayi. Ko da misali inda biredi yake tsada, za ka iya yin abinka wanda ya fi kuma biredi sauƙi kuma da komai. Da fatan za a sha ruwa lafiya.